Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A cikin wani labari mai ɗauke da hankali, kotun Birtaniya ta ɗauki sabon mataki mai tsauri kan wani ɗan Najeriya wanda aka samu da laifin karya gaskiya a kan batun mahaifiya ta hanyar yin zargin cin amana. Wannan hukunci ya zama babban misali na yadda dokokin ƙasashen waje ke ɗaukar matakin yaƙi da laifukan cin amana, musamman na paternity fraud, karya mahaifiya. Wannan sabon hukuncin yana ɗauke da muhimmanci ga al'umma da kuma hukumomi, musamman wajen nuna yadda kotu ke ɗaukar matakai kan irin waɗannan laifuka. A ranar Larabar da ta gabata, Kotun Ƙoli ta Birtaniya ta canza hukuncin da ta yanke a watan Satumba, inda ta umarci ɗaukar mataki mai tsauri akan wani ɗan Najeriya da ake zargin da aikata paternity fraud, wanda ake zargin, wanda ya bayyana sunansa a matsayin Chukwudi Okoro, ya buƙaci ya tafi gida bayan an gano cewa yana da wata alaƙa da wasu 'yan mata da suka shigar da ƙara a kotu, suna ganin cewa ya yi musu ƙarya wajen bayyana matsayin mahaifinsu. A cikin wannan shari'a, wanda ake zargi ya bayyana kansa a matsayin mahaifi a cikin takardun shari'a da aka gabatar. Amma binciken DNA ya nuna cewa ba shi ne mahaifin yaron ba. Wannan abu ne wanda ya haifar da matsala sosai, inda aka yi zargin cewa ya yi amfani da wannan abu ne wajen samun wata fa'ida daga hakan. Wannan matakin ya haifar da rikici tsakanin doka da al'adu a Birtaniya. A lokacin yanke hukunci, kotu ta bayyana cewa wannan mutumin ya aikata laifi mai tsanani na karya gaskiya kan muhimmancin batutuwan da ya shafi iyali da haƙƙin rayuwa, wanda ya shafi rashin adalci ga mutane da suka amince da shi. Saboda haka, an yi wa Chukwudi Okoro hukunci na mayar da shi gida Najeriya bisa ga dokokin da suka shafi aikata irin wannan laifi a cikin Birtaniya. Matakin da kotun Birtaniya ta ɗauka yana nuna matuƙar muhimmanci na hukuncin laifukan cin amana, musamman na paternity fraud, wanda ke shafar rayukan jama'a da kuma lafiyar iyali. Wannan lamari yana nuni da yadda doka ke ɗaukar nauyin kare haƙƙin al'umma da kuma nuna cewa kowane mutum yana da haƙƙin samun gaskiya da adalci a kowane mataki na rayuwa. Ku kasance tare da mu domin samun wasu sabbin labarai da kuma ci gaban irin wannan labari da zarar mun ɗora. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.